Irin wannan macen da zan gaya maka ba za ta taɓa son ka ba, sai dai ta yi amfani da kai, you understand, sai dai ta mai da kai saniyan tatsa, amma ba za ta taɓa son ka ba. In dai ta yi maka wannan maganan, za ta yi amfani da kai ne amma ba za ta so ka ba. Na farko shine, za ka iya ɗaukan ɗawainiya na kuwa? Ina da tsada fa. Za ka iya siya min iPhone 17, you understand? Ina sa kayan kaza, ina sa kaza. A wata ana min subscription na 100,000 ko 50,000, you understand? Wato tana ƙoƙarin ta ga cewa ta nuna maka cewa tana da tsada. To wannan yarinya abin da take so, tana so ta yi manipulating ɗinka ne, ta sa maka tunanin cewa in dai kana son ta, za ka yi mata kaza, za ka kashe mata kuɗi. Ita soyayya ta ɗauki soyayya sai ka kashe mata kuɗi ne kana son ta. To tambaya a nan shine, ran da kuɗin baya nan za ta daina son ka kenan? Yes, za ta daina son ka. So in ka ga mace ta maka wannan tambayan, ta ce maka za ka iya ɗaukan ɗawainiya saboda ina da tsada, za ka iya min kaza, ga yanda yanayin da ke ina da tsada, za ka iya bi ni a haka? Ka ce mata gaskiya ba haka na ɗauki soyayya, soyayya ba kasuwanci ba ne. You understand? Gaskiya ba zan iya ba, ba haka na fassara soyayya ba, ba zan iya ba. You understand? In ka tafi ka aure da wannan yarinya, kai kana tunanin kai namiji ne, a wannan ba wani abu ba ne ai, a wannan kaɗan ne, kai kana ne, wallahi ba za ka iya ba, kuma za ta ringa using ɗinka ne. Za ka gina soyayyanka akan wannan abubuwan da ta ƙira maka shi. Za ka ringa tafiya kuma za ka gaji, kai namiji ne. Wallahi akwai lokacin da za ka zo ka gaji, ba za ka iya ba. Lokacin kuma ita kuma da zaran ka dakata, ita kuma ta daina son ka, za ta nemi wani. Ita soyayyanta ta riga ta ɗora shi akan material things, akan wani abun duniya ne. Kuɗi, abun duniya. In ba za ka iya ba, ka ba wani. Ita kasuwanci take a soyayyanta. So da zaran ka ga mace ta faɗi wannan abun, ka ja baya, kaska ne, tana so ta sha jininka ne, wallahi kaska ne ita, ka gudu. Tana so ta ci kuɗin ɗan banza ne. Wannan na farko kenan. Na biyu shine za ka ga mace ta ce maka za ka iya da ni, haka halina yake fa, sai dai ka yi haƙuri da ni. In ka ga mace ba ka isa ka sa mata tsari ko doka ko ka yi controlling ɗinta ba, ta ce wai haka halinta yake, sai dai ka yi haƙuri da ita. To wannan ba za ta taɓa biyayya a aure ba, ba ta taɓa maka abin da kake so ba. Ko irin wayannan matan ne ake sake su. Saboda me? Aure an gina shi a yi na yi, bari na bari, kawo kwanciyar hankali, you understand, da zaman lafiya, da kuma a yi controlling ɗinki, a baki doka da tsari. In dai ta ce sai dai ka bi ta haka, ka yi haƙuri da halinta, to wallahi ba za ka yi haƙuri na lokaci kaɗan ne. Kai ma halinka za ka zo ka gaji, za ka ce ba za ka iya ba. Lokacin da ka gaji kuma sai dai ka rabu da ita. Tun wuri in ka gaya maka haka, ta gaya maka kanta, maza ka fece. Wannan ba matan aure ba ne. Matan aure shine wanda za ka iya control ɗinta, ka bata doka da tsari da dokoki. Yauwa. In ka ga ta nuna maka wannan, fece kawai. Na uku shine ka ga cewa anya za ka iya making ɗina, za ka iya kwantar min da hankali, za ka iya making ɗina happy kuwa? Bari in gaya maka, shi happiness yana zuwa from within ne. Farin ciki yana zuwa daga zuciya ne. In ka yadda ka zama cikin farin ciki, kai ba ka isa ka making ɗina happy ba. You understand? Sai kai ka zama happy to yourself. You understand? Me take nufi making ɗinta happy? Ka kwantar mata da hankali shine za ka iya mata abin da take so? Za ka iya bin ta, za ka iya bin ra'ayinta? Duk wanda ya bi ra'ayin mace halaka ne. A cikin kashi 100, kashi 90 ka bi halin mace, wallahi halaka ne. In ka bi ra'ayinta, wallahi ka halaka, za ka halaka kanka, ka halaka yaranka, ka halaka rayuwanka. You understand? Me yasa ake cewa mata suna da rauni? Saboda me? Suna da ƙarancin hankali da ƙarancin tunani. Su sai sun yi kuskure kafin su yi tunani. Kai a matsayinka mai hankali da hangen nesa da tunani, a ce kuma ka bi ra'ayinta? To ai gida ya lalace, ka zama me kenan? Ba wanda zai girmama ka, ba wanda zai yi respecting ɗinka, kuma ba wanda zai yi aure a gidanka saboda ka zama me? Ka zama lusari. Shine kawai maganar gaskiya. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, soyayya yana da dokoki. Yanda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya, ina da shi. Ɗauki namba na. Ina da kuma yanda za ka tare mace ka yi hira da ita, ka koyi hira ka tare mace. Ina da kuma yadda za ka gyara kurakuranka. Ina da yadda za ka dawo da budurwanka. Ina da kuma yadda za ka fahimci mace. Ina da yadda za ka yi ba da gaf a soyayyanka saboda kar soyayyanka ya lalace. Ina da kuma yadda za ka fahimci rayuwa, littafin koyon rayuwa. Ina da yadda za ka samu kwarjini. Duk wanda kake so, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin. Allah sa mu dace.